Amma da idan na yi kasidar, yanzu a ce in na yi kasida ina so in haddace, to zan iya sa a ɗauke ni a mashin sanda ina Dogarai, sai aka yi ni kamar can gidan Malam Aminu Kano na nan Gwammaja, sai in ce aje ni, sai in ce mashin ɗin ya tafi. To a hanyar dawowa, to a nan zan to ina yi haka zan haddace abin da na samu har in zo Dogarai.
Kafin ka
Eh, to gobe ma haka in ban da lokaci. Yawa na ne sunana Kabiru Ibrahim Ɗan Dogarai, amma Dogarai ɗan unguwa ce, sai ake cewa Ɗan Dogarai, ainihin unguwa ce. An haife ni a nan Kano, nan municipal a Dogarai ɗin, nan kusa da gidan sarki wajen prison ɗin nan, a nan aka haife ni. Na yi firamare a gidan Makama, sannan na je Bichi Girama na yi jiniya a can, sannan na zo technical a nan Kano na yi senior a nan, sannan daga nan kuma na je polytechnic, amma iya certificate na yi wata 9, a lokacin wata 9 ake yi. Eh, to shikenan, wannan dai shine takaicen tarihin nawa dai a taƙaice haka.
To abin da ya shafi ɓangaren neman addini na Islama, tunda harkar yabo da kake yi abu ne da aka san cewa yana da alaƙa kai tsaye da makarantun Islamiyya. Ya tarihin ka yake a ɓangaren makarantar?
Eh, to gaskiyar magana, tun lokacin da ina firamare ɗin ana zuwa makarantar allo, muna zuwa makarantar dare na Islamiyya, wanda mahaifinmu yana tsaye akan dai karatun allon dai, ya fi son dai mace samu Qur'ani. To kuma tun daga nan akwai a unguwa ana ɗan buɗe waje na a ce malami an kawo wani malami na koyar da karatu, to duk a nan na yi karatun a nan haka duk a Dogarai ɗin da inda suna zuwa. Ban dai ji wani guba daga Dogarai in ban da makarantar allo da na yi. Makarantar allo sun kai wajen kala huɗu ko biyar, ba me ya sa mu a wannan ya canja mana wannan haka dai. Sannan mun yi islamiyya, ita ma islamiyyar kuma a nan gidan Makama aka yi, gidan Makama da safen mu je firamare, da daddare kuma islamiyya a ciki. Eh, to a nan muka yi islamiyyar makaranta.
Batun ɗaukar littafi a durƙusa a gaban malami malam soro haka.
Eh, gaskiya babu wannan. Eh, iya dai wannan gaskiya su ne kawai na yi.
To ana ganin Malam Kabiru Ɗan Dogarai ka shafe tsawon sama da shekaru 20, 30 a wannan fage na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma duk inda ake tunanin muryar wani mai yabo ta kai, taka ta kai.
Alhamdulillah.
Ya aka yi ka shiga harkar yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, alhamdulillah, wato tun ina ƙarami Allah ya sa min son yabon Annabi. Ba dai waƙa ta bace, amma na ji waƙar wani da ta yi min daɗi, to zan zo in zauna in tayinta ne, ka gane, in tayinta. To kuma daga baya ana tafiya akwai wasu ƙungiya irin na yabon Annabi, ƙungiyoyi ne.
Irin su Usha'u kenan.
Yawwa, eh, to mu kuma ta mu sunanta Diya'u. Eh, a nan kan Karo take. To sai daga tun ina zuwa kallon suna ta ban sha'awa har na shiga cikin su. Kuma da na shiga cikin su ɗin dai haka, ɗaukaka ta Allah ce, sai zama na kuma Allah sai maɗaukaka a ciki. To mutane suna ta ban shawara ni ma in ware daga cikin su, saboda mutane suna son su gangara na ni kaɗai. Mutum da ƙungiya ne ba su yadda ba. Wato har sai da aka zauna ƙungiya suka yaye, irin a ce an yaye mutum, to sai da aka yaye ni kuma sai na fara majalisi ni kaɗai. Eh.
To ko malam zai iya tuna waƙar da ya fara yi ta farko?
Eh, to wata waƙa ce da ake cewa Labbaika Khairal Anami Daha Mai Ceto. Ita na ga aka fara rerawa dai a zahiri. Eh, amma abin da aka rubuta kafin wannan, to amma rerawar dai in fito in rera ina ga da wannan ce. Eh.
To an jiyo malam a ƙasidinsa da dama.
Na'am.
Yana ambatar Sheikh Ali Harazimi radiyallahu anhu.
Na'am.
Kuma an ga yadda shi Harazimi ya yi rayuwarsa har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah, na'am.
Me alaƙar malam da Sheikh Ali Harazimi?
To babu wata alaƙa, kawai tsakaninmu da shi kawai soyayya ce. Eh, soyayya ce kawai. Amma babu wani alaƙa, amma dai kawai dai soyayya ce, ina son sa ne. Eh, tun ma dai kafin aka yi haka dai. Eh, to kaji lamarin.
Ba wata alaƙa da yawa za ka ji ana ruwayar cewa ko shi ya tsaya ma kake yabo ko wani abu makamancin.
Eh, a wannan gaskiya haka ne, dan shi ya tsaya min akan lamarin yaba. Kaga ai kayi maganar cewar kamar kasidu ana jin sa kamar ko da ilimi ko da wani abu haka. Ni ba wani karatu da na yi. A'a, lumanan su ce.
Lumana malam kamar ya?
Yawwa, lumana kamar a ce lamun cewa tsayayyen kenan. Shi ya tsaya ma ka yi. Eh.
Sheikh Aliyu Harazimi.
Yawwa, eh, to shi ne ya tsaya a kai, amma batun wani in je wajen wani malami ko wani tsoro, wala duk ban yi ba. A'a, kawai lumana ce, ita lumana ta bayan Allah.
Wato wani abu ne da in aka ce wannan an masa lamuni, wancan ba a yi masa ba, to mai lamunin sai ya fi wanda ba a yi wa ba. Wannan kuma wata baiwa ce ta tasu ta sojan da suke wa wanda suka so. Eh, to gaskiya wannan duk abin da ake gani ba wani abu ne wallahi, da mana lamunin Shehu ne. Eh, ko a ji kasidin, ko a ji yawan tafiye-tafiyen, ko yawan a ji ka kullum dai a haka, to ba wai daga kai ba ne, daga su ne. To amma wannan maganar wani ba zai gane ba, to sai dai a yi haƙuri kawai dai a ji a haka.
To Malam Kabir Ɗan Dogarai, A ci gaba da wannan tattaunawa da muke da kai.
Na'am. Na'am.
Akwai batu mai matuƙar muhimmanci da al'umma suke so su fita daga shakku a kai. An ga kana yin kasida sama da shekara 30 kamar yadda aka ambata a shirin baya.
Na'am, na gane.
Amma har ya zuwa wannan lokaci, kowane mabambantan ɗariƙu na addinin Musulunci, Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya, ana ganin mabiyansu suna sauraron waƙoƙinka. Ko me sirrin hakan?
To.
Saɓanin yadda za a ga kusan yanzu wasu idan suna yin kasida, za a ga ɗan wata ɗariƙar ko wani mabiyin shehu ba zai ji ba.
Eh, na
To amma kai kusan za a iya cewa ka zama ruwan dare, kowa yana jin ka. Me sirrin wannan ɗaukakar ne, malam?
To wallahi ba wani sirri, kawai Allah ne ya kawo abin haka. Eh, babu wani shi wannan ɗin gaskiya yana ɗaya cikin lamunin da na gaya ma.
Lamunin shi.
Eh, lamunin Shehu ba. To wannan abin yana ɗaya daga ciki. Amma dai kawai abin haka Allah ya kawo. Amma babu wata dabara ko wani a ce jaye-jaye ko wani aiki wai dan a soka, duk ba wannan a ciki. Kawai haka Allah ya kawo abin. Amma fa da lamunin Shehu ɗin nan.
Da lamunin sa.
Yawwa, eh.
Malam, me yasa har yanzu waƙoƙinka ka buga mandiri a maimakon ka je studio?
Eh, to wato rashin lokaci na ne gaskiya. Shege na zuwa studio yanzu ga mutane har ma sun gaji, wasu ma haushi na suke ji ban ji na buga ba. Ni kuma lokacin ne ban da shi.
Lokacin zuwa.
Eh, ina zuwa in buga din, to amma kafin in je in buga din sai in ɗau lokaci, ko kuma wata in na je zan tarar wasu sun riga ni zuwa, to in jira su, ni kuma na shiga lokacin uzurin nawa, sai in bari. Eh wallahi, to kaji.
Malam, a cikin waƙoƙinka kana da bakan damiya.
Na'am, eh to haka ne, akwai bakan damiya, wata waƙa Shehu Ibrahim ce.
Shehu Ibrahim.
Eh, Inyas. Eh, ita ce Bakan damiya.
Wace waƙa ce?
Wata da ake cewa: a farko da Allah zan fara, a gaji ni ka bani basira, ka yarda baituka na in tsara ma Inyas gausi zamani. Gaje da Ita ce, eh, ita ce bakan damiya ne.
Ita ce bakan damiya.
To yanzu za ka iya tuna adadin waƙoƙin da kai kuwa?
A garba kalla, gaskiya ba zan iya ba. Eh wallahi ba zan iya tunawa ba. Ba kuma zan iya jawa ba, tunda wasu a rera suke, wasu kuma ajiye suke. Eh.
Akwai kuma batu da ake na cewar daga cikin waƙoƙin da kake rerawa, akwai waɗanda daga cikin littafin Sheikh Ali Harazimi aka ɗauko su, tunda ana jin wasu masu yaban suna yi.
Na'am.
Ya wannan batu yake, haka ne ko kuwa?
Eh, gaskiya ba haka bane.
To.
Eh, ban taɓa ɗaukar littafi in buɗa don na yi waƙa ba ne tunda nake a duniya. Eh, a ce na ɗauki wani littafi ko na ji wani ƙissar wani abu, ban taɓa yi ba wallahi. Eh, duk wannan ɗin wato yana cikin wannan lamanin. Eh, to ka ji abin da ya jawo shi yasa.
To malam, ko za a iya tuna akwai waƙa da kai akan shi Sheikh Ali Harazimi?
Na'am. Na'am.
Kusan ɗungurungun wannan waƙa yabansa akai.
Na'am.
Wanda in ba zan iya manta ba, akwai baitukan da ake cewa Al-Aliyu, Al-Harazimi, At-Tijjani.
Na gane, na gane. Eh, na
Al'umma su a rera musu wannan waƙa domin dai sake motsa su a ɓangaren abin da ya shafi da'irar Sheikh Ali Harazimi.
Allah sarki, to ai Ba damuwa ai, alhamdulillah.
In kuma ba ita ba ma malam, akwai wata waƙa da ka fi so ta Malam Aliyu Harazimi?
Eh, haka ne, wato duk ana so gaskiya.
Akwai wacce ta yi zarar a ciki a wajen ka kai?
Ai wato doce aka zo yi sai aka kamar ba ita, kuma idan ka shiga wata ita ma sai ka ji kamar ba ita. Wallahi.
To yanzu za mu so a rera mana wasu daga cikin waƙoƙin naka.
Eh, to wacce za a yi na ɓangaren Shehu?
Kowace ta Ta Sheikh Ali Harazimi, kowace.
To, abu da yake cewa: Al-Aliyu, Al-Harazimiyu, At-Tijjaniyu, Al-Kanawiyu, barka da dare mai warware ɗaurarre, barka da yini mai taimakon mai rauni, barkanka da yamma sha tambaya sha nema. Kaji ita wannan take.
Malam, akwai wata waƙa da Ali yayan Ali, Ali kanin Ali, Ali haka haka.
Ok, wata waƙa ko kamar baiti ne ai ko?
Baiti ne a cikin wannan waƙa yake ko?
A ba wannan waƙa yake ba. Wata waƙa take cewa: kai daga jin Ali, kai daga jin sunan Ali, daga jin aikin Ali, daga jin motsin Ali, Ka san Ali ya sadu da Ali, Ali ya gana da Ali, Ali ya zauna da Ali, Ali ya saba da Ali, Ali ya ƙare a Ali, Ali ya tabbata Ali, Ali ya jingina a Ali, Ali ya koma Ali. Ka je da
Malam, kana rubuta waƙa ne ka zauna ka rubuta ta da ƙafiya da komai misali, ko yaya?
Eh, gaskiya ina zauna a rubuta. Eh, ina zauna a rubuta da kafiyar da komai, kuma in na rubuta din sai kuma in samu lokaci in hadda. Eh, to amma da yake yanzu abin ne yawa, wallahi suna na a rubucen, na ma kan samu ma in zauna in haddace din saboda uzuran tafiye-tafiyen nan. Amma da idan na yi kasidar yanzu, a ce in na yi kasida ina so in haddace, to zan iya sa a ɗauke ni a mashin sanda ina Dogarai, sai aka yi ni kamar can gidan Malam Aminu Kano na nan Gwammaja, sai in ce aje ni, sai in ce mashin ya tafi, to sai in dawo Dogarai a kafa.
A hanyar
Eh, to a hanyar nake haddacewa.
A hanyar dawowa?
A hanyar, eh, in nan da kafa zan dawo, zan sa a kai ni a mashin can, sai in ce to mashin ya tafi. To a hanyar dawowa, to a nan zan to ina yi haka zan haddace abin da na samu har in zo Dogarai.
Kafin ka
Eh, to gobe ma haka in ban da lokaci, to haka nake, haka sai ga na haddace kasidin.
Malam, akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta a harkar yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wataƙila ba za ka iya mantawa da shi?
To amma matsalar Eh, me ƙalubale?
A wannan fage. Ƙalubale, wata matsala haka ko da ta shafi ko
Ta shafe ka kai tsaye a rayuwa ko kuma za a ce ta silar
a harkar ko ka je wajen taro a sha da ƙyar ko wani abu.
Okay, irin na wannan guje-gujen da ake na da.
Ire-iren.
Eh, gaskiya an yi, to amma a lokacin mutane ne ba su gane shi wannan gudun ba. Mu ma sai daga baya muka gane abin da yake kawo gudu A wajen yabo.
a wajen yabo.
Wato idan yanzu za mu shiga cikin gundarin unguwa, to ba za a yi faɗa ba, saboda duk wani mara kunya ba zai iya shigowa unguwa ba. Amma idan aka je mahaɗa nan, farkon nan unguwar, ƙarshen nan unguwar, za a tsaya a nan, to a nan sai an yi wannan gudun, saboda su wannan ba za su ga wa'annan su bari ba. To mu ma kafin mu gane haka mun sha wahala. To so da sai daga baya da muka gane shi ne, so shi kenan, tun da muka gane haka, to duk daren da za mu yi sai mun kiyaye gun. Kuma wallahi tun daga lokacin da Allah ya saka mana haka, sai abin ya dinga baya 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 har abin ya tafi.
Ya kake da matasa da suke tururuwar zuwa wajen taron ka?
Ai haka nake fama da su wallahi, ban ma sai da zan yi da su ba, kawai dai ga su ne.
Akwai majalisi da aka saba gani a shekara ana gudanarwa a bayan gidan su masallacin Juma'a.
Eh, na'am, eh, na ran sallah.
Eh, na ranar sallah.
Eh, na ran sallah.
An kwana biyu ba a ji yadda ake yin sa kamar da ba. Shin ko an daina yin wannan majalisi ne?
Eh, an daina yi gaskiya.
Me ya faru aka daina?
Saboda Ran da aka daina yi din, wato wani irin faɗa suka yi ne, kuma abin da ya ja faɗan kamar ran sallah ne, ka kowa na gida kuma kowa ya zo, to da kuma kowa da yamma ina za shi ran sallah, kaga babu.
Babu gurin zuwa.
Sai a ce to ai ɗan Dogara zai na yi a gidan sarki. To wannan haɗuwar da aka yi ta wanda ma bai ga wancan ba shekara nawa, wancan yayi wancan shekara nawa, yana bin yana jin haushin yau wancan ya gudu ya dawo ran sallah wannan, to a nan ne abin ya faru.
Wancan ya gudu ya dawo sallah.
Amma tun daga nan gaskiya ba ƙara yi ba, saboda iyaye da ƴan uwa suka ce to ya kamata a haƙura tunda ga abin da yake haifarwa, kuma tunda sallah ce ba za a daina ba, duk shekara sai an yi.
An yi tsarin maye gurbinsa da wani yabon a ranar sallah ko kuwa?
Gaskiya eh, an yi da mun yi abici. To shi ma bicin sai ya zama na tunda kaga sallah ce, ai kowa yana hutu a sallah.
Kuɗin mota ake a bi ka bicin.
Ko kuɗin to wai ya kana kalla, ai bicin nan da kaina nace musu haƙura. Eh, nace musu haƙura da zuwa, saboda wallahi wata irin cika aka yi shi ma na ƙarshen nan, ba a gaba na gaba ma an ce bayan na to an yi faɗa a bicin. Shi ma tun daga nan nace musu gaskiya to mu haƙura da yin.
Malam Kabiru Ɗan Dogarai.
Na'am.
Wace hanya ake bi yanzu wajen kiran ka majalisi ko kuma abin da ya shafi maulidi haka?
Yawa, to hanyar da ta waya ce. Tunda ganin nawa yana ɗan wahala saboda uzurin tafiye-tafiye. To yawanci waya ce. In mutum ya kira ni ya ce min yana son majalisi, idan ina free sai in ce masa yaushe ne, ranar kaza ga watan kaza, sai in duba. In da akwai in ce masa za a samu. Idan kuma ina hanya ko ina majalisi, zan ce masa ka yo min text ɗin date ɗin kwanan watan, ka turo a message. Ni kuma na zo na zauna na natsu zan duba an gani. In ka samu zan kira kan ce to an samu, in ba a samu zan ce maka ba a samu.
To Malam Kabir Ɗan Dogarai, duba da yanayi na lokaci.
Na'am.
Ina ga mun zo gangara a tattaunawa ta Amma akwai tambaya guda ɗaya.
Allahu akbar. Na'am.
Tun bayan rasuwar Sheikh Ali Harazimi radiyallahu anhu, ba a sake ji ka ɗauko wani shehin ka sa shi a gaba a harkar waƙoƙinka ba.
Na'am.
Kusan baka samu wani shehin da ya kai kamar shi Ali Harazimi bane har yanzu.
Gaskiya ban samu ba. Kuma ka san kagar wannan fa dole sai na ɗan kauce kan tsarin da ake, sai na koma gundarin abu in dai ana ganin wannan.
Gaskiya ne.
Yawa, to gaskiya ni a yadda nake ganin shehu, ni ba da wannan idan nake ganin sa ba. Har yanzu ina ganin abina. To kaji, kuma gaskiya ban da kamar sa a duk duniya. Eh, ni ba da wannan idan na zahiri nake kallon sa ba, ina kallon sa da idan zuciyata ne. Eh, kuma har abada ni yadda nake jin sa a da, yadda nake jin sa a da, haka nake jin sa a yanzu.
Babu abin da ya sauya.
Ni ba abin da ya soya mu. Eh, a cewa ya mutu an je ya ni ban ji wannan ba. Haka dai a zahiri, eh, gashi irin, eh, ya mutu an je an binne shi a zahiri.
Shi yasa har yanzu sababbin yabo suke
Amma ni yawa, amma ni ina jin abina kuma ina ganin abina daram dam. To kaji.
Malam, kana da halifa?
Eh, gaskiya ina da su rututu, dan ban ma san adadin su ba, kuma ko ina a Najeriya da su.
Kai kake naɗa?
A'a, wani yakan mun waya ce da Allah waƙoƙi da ne yana so yayi, in ce je ka kai, ba ruwana da waye kai. A'a, yawan wani kuma yi yake yi, sai dai yayi mun waya ya ce mun wallahi yana ta yin waƙoƙi na ba da izina ba, in ce ci gaba da yi.
Yanzu a waɗanda suke zagaye da kai, suke tare da kai, suke biye da kai, ko wanda in ka rufe ido kana jin cewa wannan ko baka nan shine?
Na'am. Kamar halifa?
Ya sa takalman ka misali, eh, zai iya abin da kake.
To, abin ne baiwa ce ta Allah. Eh, baiwa ce. Kaga da ake ta ganin ɗan dogare ɗan, eh, haka ne, ɗan dogaran ne gashi. Amma ba akwai wani abu daban da Allah ya tare wa ɗan dogaran wanda ba kowa ne yake da shi ba. Ka gani, wanda shi ma ɗan dogaran bai san abin ba. A ji wani aiki. Me yasa magana ta wata ran sai ga na ɗan kauce na ɗan dawo haka dai.
Malam, ko a waƙa ana cewa wasu kalmomin naka Yawwa, suna
Eh, suna ɗan wahala. To ai kaga abin ana abin da zai gaya bambancin anan, ganin da nake wa mai gidana a ruhi ba a ida ba, to shine bambancin. Aji shi yasa dole maganar a dinga jin kuma yau ka haka mun magana da kace ana jin wasu maganganu daban, da ilimi da na haske da na takarda ba zai zama ɗaya ba. Shi na takarda wannan ya rubuta, shi kuma na haske tare da ya zo maka daga Allah. So da haka abin da zaka furta, mai wancan takarda ba zai gane ba, so da shi a takarda yake. Kage to a kana kalla aikin ne dai, wani zai gane, wani ba zai gane ba, amma dai haka abin yake.
To muna godiya, Malam Kabir Ɗan Dogarai, da ka bamu lokacin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.